Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiran mining 12 da za mu kawo muku waɗanda ake kyautata musu zaton insha Allah za a samu alkhairai a kansu sosai. Muna ƙoƙarin tunasar da 'yan uwa ne su jibince su, sannan waɗanda kuma suke yin su su ƙara zage damtse a kansu. Mun kawo ƙwara uku daga ciki, a yau muna tafe da na huɗun, wato Athene ko a ce ATH. Athene Network wani online platform ne da yake baiwa ɗaukacin al'ummar duniya damar isa zuwa ga wannan dandamali wanda a cikinsa al'umma suna da damar amfani da sabon cryptocurrency ɗinsu mai suna ATH ko Athene a cikin sauƙi. Wanda Athene ɗin da aka ware za a yi mining ɗinsu su ne ƙwara kusan miliyan 562, wanda sun ce za a kwashe watanni 24. Ta cikin application na Athene za ku iya mining ko samun GEM tokens a kyauta ba ko sisi, wanda waɗannan GEM tokens ɗin su ne za a iya juya su ko canza su zuwa ATH ɗin, wato Athene, da kuma meme token ɗinsu wato Lion, da sauran abubuwan da za su iya bijiro da shi a nan gaba. Za mu yi bayanin Lion a nan gaba. Kenan dai GEM tokens sai ka iya mining ɗinsa ne, sannan da su za a amfani a juya su zuwa ainihin native token ɗin nasu, wato ATH. A yanzu haka ana black market na sayar da sayarwa ATH da kuma GEM tokens ɗin, inda ATH yana yawo akan farashin naira 15 zuwa 20 da makamancin haka, ya danganta. Sannan GEM kuma ana cinikayyarsa ne akan farashin ficika-ficika, rabin sule kenan ko na ce kwandala. Anyway dai, kenan dai mutum yanzu zai iya mallaka ATH ne kaɗai ta hanyar sayansa da kuɗi ya ajiye, ko kuma ya rinka mining GEM tokens, wanda a ƙarshe za a yi converting nasu gems ɗin zuwa ATH. Sai dai abin tambaya, shin yaushe ne Athene za su yi mainnet? Amsa: Athene Network, kamar da suka ambata a roadmap ɗinsu cewa za su tsunduma fully mainnet ne a quarter 2 na wannan shekara ta 2024. Ma'ana transition daga testing network zuwa main network, wanda yanzu muna testnet ne. Shine mainnet ɗin zai kama ne a tsakanin ko dai watan April, May ko June. Sannan a quarter 2 ɗin ne suka tsara cewa Athene Network za a wanzar da damar haɗaka da kuma cuɗanyar network ɗinsa da sauran blockchains network waɗanda suka kasance ba na Athene ɗin ba. Wato shi Athene ɗin network ne, ko kuma na ce blockchain ne mai zaman kansa. Kenan a taƙaice dai za a iya cewa open mainnet. A taƙaice dai a quarter 2 ne mutum zai iya trading da sauran mu'amaloli da wannan mining na Athene. Sannan a quarter 2 ɗin ne again suke tsammani da kuma shirin community nasu wanda suke mining Athene adadinsu ya kai ƙwara miliyan 10, wanda a tsakiyar watan Januwari da muka baro ne muka ji cewa mutanen da suke mining Athene sun kai miliyan 1. A quarter 3 na wannan shekarar, Athene sun ce za su yi listing na Athene native token, wato ATH, a babbar kasuwar nan Binance da kuma OKX. Wanda wani abin farin ciki ma, tuni a yanzu Athene sun yi partnership da exchanges da dama kamar MEXC, OKX, KuCoin, Bybit da dai sauransu, kamar yadda su Athene ɗin suka wallafa. A taƙaice dai, waɗanda suka jibinci mining na Athene tun a baya, yana da kyau ku ci gaba da mai da hankali a kansa, wanda suke wasa da shi su daina. Waɗannan da kuma har yanzu ba su soma mining ɗinsa ba, to yanzu dama ce gare su idan suna da ra'ayin farawa. Ga bayanin yadda lamarin zai kasance dalla-dalla. Sannan a ƙarshe za mu yi bayani akan KYC na Athene da kuma ATH distribution. Da farko, domin fara mining na Gems token, za ku ziyarci Play Store, ku rubuta sunan app ɗin Athene. In ya fito sai ku yi danna install, za ku yi downloading nashi ku sauke akan wayoyinku. Sai ku taɓa sign up with email. Za ku sanya cikakken sunanku ne a nan gurin. A nan kuma za ku sanya email address ɗinku. Nan kuma lambar waya za ku sanya. Za ku fara taɓa nan ku yi searching sunan ƙasar da mutum yake, bayan ya sanya sai kuma ya sanya lambar wayar tasa. A nan kuma za ku ƙirƙiri password wanda kuke so, amma dole sai ya zama characters ɗin sun haura ƙwara shida. A nan kuma za ku sake rubuta irin password ɗin da kuka rubuta a karon farko domin confirming. Abu na ƙarshe da za ku sanya shine referral code, wanda ga referral code namu kamar haka. Idan kuna da muradin amfani da shi, za ku yi amfani da shi. Wanda zai iya kwafarsa exactly yadda kuka gan shi haka, To za ku iya kwafa sai ku sanya. Idan kuma kwafar zai zama wahala kuma, sai ku yi screenshot ɗin wannan QR code ɗin a yanzu haka da kuke kallon wannan bidiyon. Sai ku tura shi a wata wayar. Idan kun zo daidai nan gurin, sai ku danna nan gurin, sai ku haska daidai kan QR code ɗin, za ku ga automatically referral code ɗin ya hau. Sannan idan kuna da scanner a wayar ku, to ba sai kun yi haka kun tura hoton a wata wayar ba. Kawai za ku shiga scanner ɗin ne na wayar taku, sai ku danna inda zai kai ku zuwa can kan gallery ɗinku, ɓangaren hotuna. Za ku yi kicibis da QR code ɗin da kuka yi screenshot ɗin shi. Kawai sai ku taɓa shi, automatically shi ma za ku ga ya yi detecting na referral code ɗin. Gaskiya ko ba don batun mining na Athene ba, yana da kyau a ce mutum ya iya irin waɗannan abubuwa. A taƙaice dai, bayan kun sanya referral code ɗin kamar haka, kun duba kuma kun ga komai kun sanya shi daidai, kun cike, to sai ku danna sign up. A nan za su tura mutum code zuwa kan Gmail ɗinsa, sai a shiga a ɗauko code ɗin da suka turo, sai a sanya a nan gurbin. Sai dai kuma code ɗin yana expire ne a minti 2. Idan minti 2 ya shuɗe mutum bai sanya ya amfani da shi ba, to ko bayan kun sanya ɗin ba zai ce muku "OTP is not correct". Da haka sai kun sake tura, sun sake turo muku wani a karo na biyu. Bayan kun sanya code ɗin, za ku latsa continue. Shi kenan, yanzu kun kammala rijista na Athene mining. Sauran abin da ya rage shine mining na Gems tokens, wanda za ku latsa nan gurin, sai ku taɓa start mining domin mining na gems. Shikenan, kun soma mining na gems token, wanda za ku dawo nan da awanni 12 ko awanni 24 domin sabunta mining ɗin. Abin tambaya, yaya tsarin conversion gem tokens zuwa ATH ke kasancewa? Ma'amsa, Athene duk ƙarshen kowane wata za su na ɗauka abin da mutum ya tara na gem token a wannan watan, sai su canza shi zuwa tsabar ATH akan wani rate da za su na amfani da shi a kowane wata ɗin, wanda da shi za su yi amfani wajen conversion, ko na ce sauya gems zuwa ATH. Misali, idan za su yi amfani da rate ɗin 0.02, don haka za su ce wanda ya tara gems ƙwara 1000, sai a ce gems 1000 nan times 0.02, a ƙarshe mutum zai tashi da 20 ATH, wanda shine asalin native token ɗin Athene. Sannan again sun ce duk gem ɗaya zai tsaya a maimakon meme token ɗinsu, wato Lion, shi ma ƙwara ɗaya. In muka da ɓangaren meme token ɗinsu, Lion kenan. Sai da kuma sun sake cewa wannan watan na February ko kuma watan March suke nufi, sun ce za su canza rate ɗin Lion daga ƙwara ɗaya zuwa ƙwara 50. Da haka idan za a yi conversion na gems zuwa Lions, sai su ce misali wanda ya tara gems a wannan watan ƙwara 1000, sai a ce 1000 times 50 zai baka 50,000 Lion meme token. Bugu da ƙari kuma again ga ATH ƙwara 20 da mutum zai tashi da shi. Kuma kenan akwai gem tokens, akwai Lion token 50,000 da kuma ATH ƙwara 20 ga wanda ya tara gems token ƙwara 1000 a wata ɗaya. Misali le wannan ne. Don haka dai mining na Athene gaskiya akwai tagomashi mai alkhairi alkhairai sosai a cikinsa. A dunkule, hanyoyin tara gems suna da yawa, amma a dunkule su ne ya haɗar da kamar: na farko, mining da mutum zai rinƙa yi kullum; na biyu, rashin tsallake rana ɗaya da mutum zai dage ya yi, ya zama na a cewa bai tsallake wata rana ɗaya da bai mining ba; na uku, taimakon referrals da ke team ɗinku su samu su kammala KYC successfully, shine a ɓangaren quest kenan, wanda yanayin yawan quest ɗin da mutum ya yi, yawan abin da mutum zai samu na gems. Sannan sai abu na biyar ne ko na shida, akwai event da Athene suke yi akai-akai wanda za a na samun gems tokens ɗin idan mutum ya kammala wannan task ɗin da za su buƙata. Yanzu misali, event ɗin da yake ƙasa shine wanda idan mutum ya kammala za a bashi tagomashin gems ƙwara 3,000. Insha Allah za mu yi bayanin step ɗin yadda za a yi wannan task ɗin a kammala successfully. Maybe za mu sanya rubutun fassarar a Twitter handle namu, Bin Usman TV. Wanda kuma event ɗin zai ƙare ne a ranar 23 ga wannan watan na February. Haka ku yi following ɗin handle namu a Twitter, insha Allah za mu rubuta step ɗin da Hausa a can. Idan kuma daga baya muka fahimci ba a fahimci da buƙatar a bidiyo akai ɗin, sai a yi, wanda gaskiya ba shi da wahalar da dole sai an yi bidiyo akai. A ƙarshe, idan kuka kalli nan, yana fayyace adadin abin da za ku na samu a duk awa ɗaya na gems. Ma'ana abin da za ku samu per hour.
Sai dai wanda yake son ya ƙara adadin rate ɗin abin da zai samu a awa ɗaya, hanya mafi sauƙi shine ta hanyar gayyato wasu su buɗe mining ɗin na Athene ta hanyar su amfani da referral code ɗinku idan sun zo yin rijistar. Da haka mu kar ku manta, wannan dai shine referral code namu da za ku yi amfani da shi ku sanya lokacin da za ku yi rijistar naku ga waɗanda za su buɗe sabon mining ɗin a yanzu kenan. A ƙarshe, batun KYC na Athene kuma, sun ce za su dawo da damar ci gaba da yin KYC ɗin a cikin satin nan da za mu shiga, insha Allah. Sannan KYC ɗin kyauta ne, babu batun biyan waɗannan kuɗin da ake zato. A ƙarshe, wanda yake da wata tambaya game da wannan mining na Athene, kai tsaye isar da tambayar a comment section na wannan bidiyo.